Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi zazzafan martani akan kisan gilla da aka yi wa mutanen Katsina, sannan kuma ya ce wannan kisan ba zai tafi a banza ba. Babu shakka, in dai har baka san abin da ya faru a garin Katsina ba, to ya kamata ka kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin ji da kuma ganin abubuwan da za su yi matuƙar baku mamaki, domin a yau labarin da muke ɗauke da shi zai iya sa wasu daga cikinku su zubar da hawaye, domin labari ne wanda babu daɗin ji, abin da ya faru da 'yan uwanmu a garin Katsina, Malumfashi da dai sauran garuruwan. Babu shakka wannan abu ya yi matuƙar girgiza mutane fiye da yadda mutane suke tsammani da kuma jinsa. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da safiyar yau, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan tashar tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani labari wanda babu daɗin ji, abin da ya faru da mutanen Katsina, wanda har ta kai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fito ya yi zazzafan martani a kai. Amma kafin mu tsunduma cikin bidiyon, za mu so idan kai baƙo ne ko baƙuwa a wannan tashar tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan kuma ku biyo mu har zuwa ƙarshen bidiyon domin ji da ganin abubuwan da suka faru a garin Katsina, wanda kwata-kwata ba masu daɗin ji ba ne. Babu shakka wannan ba wani sabon abu ba ne da ya fara faruwa a garin Katsina, amma wannan karan ya zo da wani abu wanda ya matuƙar girgiza mutane, irin salon kisan gilla da aka yi wa manoma da kuma waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, haka kurin a neme ka a kashe ka ba tare da ka ji ko ka gani ba ko ka aikata laifin fari ko na baƙi. Babu shakka irin wannan abu da yake faruwa, mutane sun cika da tsoro tun da daɗewa har izuwa yanzu, kuma sun kasa samun sauƙi duk da cewa suna da shugabanni. Amma wannan kisa da ya faru ya yi matuƙar girgiza mutane tare da ƙara sa mutane cikin fargaba da tsoro. Duk da cewa a wani ɓangare bayan wannan labari na kisa da ya bayyana a kafafen sada zumunta, an ji mai magana da yawun shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa wannan kisa da aka yi ba zai tafi a banza ba, daga bakin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Duk da cewa wannan ba shine karo na farko da aka saba kashe manoma ba a yayin da suka je domin noma abin da za su ci kuma su kai wa al'umma domin su ma su siya su ci su rufa wa kansu asiri. Amma maimakon a ce ka je ka yi noman lafiya lafiya, 'yan bindiga sun fito sun kashe ka saboda rashin tsaro da ake fama da shi. Kuma wannan abun ya fi ta'azzara ne a garuruwa irin su Katsina, Jigawa da dai sauransu. Duk da cewa a kwanakin baya akwai garuruwan da su ma suke fama da irin waɗannan matsatsalu, amma su an ɗan samu sauƙi. Amma irin garin Katsina gari ne wanda har izuwa yanzu baya zama cikin lafiya. A koda yaushe kana tafiya cikin ɗarɗar tare da tsoro na cewa za ka iya rasa rayuwarka. Duk da cewa wannan abu ya riga ya zamanto ruwan dare, har 'yan garin sun riga sun fara sabawa da irin wannan yanayi. Ka sani ko yau ko gobe dama za ka iya komawa ga Allah. Amma fa wannan ya sha bamban, domin ko ɗan uwanka ne wanda ya ware kansa yake ganin cewa shi wani ne, ko kuma yake ganin cewa shi bai dace ka ci gaba da rayuwa ba, zai zo ya ɗau rayuwarka salin alin ba tare da kuma an ɗau wani mataki a kansa ba. Mutane suna ta kawo ƙorafe-ƙorafensu dangane da yadda ake mulkarsu, duk da cewa wannan dama ba wani baƙon abu ba ne a ƙasar Najeriya, inda wasu suke ta tofa albarkacin bakinsu akan irin kisan gillan da ake yi wa mutane a garuruwa da dama. Shin me masu mulkinsa suke yi, masu me hukumomi suke yi, jami'an tsaro, da za a ce har za a shigo gonakai a kashe mutane, sannan kuma waɗanda suka kashe sun suna cikin gonar ko mu ce suna cikin dajin, amma ba za a iya zuwa a ɗau mataki a kansu ba, duk da cewa an san inda suke? Sai dai a fito social media su shugabannin su ta nuna ɓacin ransu da kuma nuna cewa suna kishin talakawa, amma ba sa nuna kishin a aikace. Wannan shine abin da wani wanda ya tunzura ya rubuta kenan a kafar sada zumuntarsa ta Facebook, inda yake ƙalubalantar gwamnan da yake mulkarsu na cewa gaskiya ya gaza, aikin da yake yayi kaɗan, domin irin alƙawuran da ya ɗaukar musu kafin ya hau wannan kujera kwata-kwata ba zai iya cewa ya cika 1 bisa 10n da ya ɗaukar musu ba, domin irin wannan matsala da suke fama da ita ta rashin tsaro, shi da kansa ya fito ya yi kuka, ya yi kamfen da wannan abu. Sannan kuma wannan abu ba fa baya ya yi ba, gaba ya kuma ci. Maimakon a ce sun ji daɗi suna fita gona da guraren da za su je cikin kwanciyar hankali, sai ƙara sa su a cikin tsoro da ɗarɗar yayi.
Maimakon a ce mutum zai fita duk inda zai je ba tare da wata fargaba ba, amma yanzu fargabar ta fi da bayan ya riga ya fito ya yi kamfen da cewa zai yi ƙoƙari ya shafe kuma ya magance wannan matsala da suke fama da ita. A nan ma wani daga cikin zafafa wanda ransu ya ɓaci ba dan ganin wannan abu da ya faru, shi ma ya fito ya yi raddi wa gwamnan nasu na cewa ba fa iya ma gwamna ba, ga baki ɗaya ƙasa shugaban da yake mulkar mu, tabbas ya kamata a san halin da muke ciki, ba iya mu ba da 'yan uwanmu gabaki ɗaya, a magance mana, domin wannan shine nauyi kuma haƙƙi da yake kanku wanda kwata-kwata ba mu za mu iya cewa kun sauke shi ba, ko mu ce kun kwatanta ma sauke sa. Haka dai mutane da dama suka zafafa bisa ga irin kisan gillan da aka yi wa manoma a garin Katsina da waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, haka kurin. To, amma dai a wannan karan mai magana da yawun shugaban ƙasar Najeriya ya bayyana cewa ran shugaban ƙasar Najeriya ya yi matuƙar ɓaci, tare da miƙa ta'aziyarsa ga 'yan uwa da kuma dangin mutanen da suka rasa rayukansu, tare da cewa ba zai bar wannan kisan ya tafi a banza ba, wanda muna fatan Allah Subhanahu wata'ala ya kawo al'ummar garin sauƙi da ma al'ummar Najeriya baki ɗaya. Sannan kar ku manta, kuma masu kallo da kuma sauraro, ku sa sa a addu'a tare da ƙasa baki ɗaya. Kar ku manta dai kuna tare da tashar mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe domin samun labaran duniya da kuma na siyasa da duk wani abu da yake faruwa a faɗin duniya baki ɗaya. Mun gode da ziyarar ku.